Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin mu lura mu gane. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 30 ga watan Zulhijja, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1445. Inda ta yi daidai da 6 ga watan 7 shekarar 2024 da muke ciki. Kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar, muna kawo muku shirin filin mu lura mu gane tare da ɗan gwagwarmayan nan, tsohon ɗan jarida a jamhuriyar Nijar, tsohon ma'aikacin RTN wato Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, mai jihadi tare da kishin ganin jamhuriyar Nijar ta zauna da ƙafafunta AES da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. To a yau dai ya kwashe kimanin mintuna 23 yana koro mana wasu batutuwa na musamman cikin ilimi da kuma ƙwarin gwiwa, duk dai a cikin sadaukarwa da kuma jihadi don ganin ƙasarsa jamhuriyar Nijar da ma 'yan ƙasar sun kwashi roman tattalin arzikin da ƙasarsu take da shi. To muna roƙon Allah ya bada ladan wannan gwagwarmaya. To kamar yadda za ku ji a yau da Muhammad Ataka ya fara da tattaunawa akan taron ƙungiyar AES wanda za a gudanar a yau ɗinnan a birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar, wanda kamar yadda kuke gani tuni dai shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya samu shigowa tun a jiya Juma'a, inda ya samu tarba ta musamman daga shugaba Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani da kuma dubu dubatar al'ummar jamhuriyar Nijar kamar yadda dai kuke gani. Sannan Muhammad Ataka ya gangara ya magantu kan Bankin Duniya da suka ɗauki alkawarin bawa ƙasar Mali tallafin zunzurutun kuɗaɗe har dala miliyan 60, amma bisa wasu sharuɗa guda biyu. Tarkashi, ko menene sharuɗan masu sauraro? Ku biyo mu a sannu a hankali domin jin cikakken shirin namu, domin jin yadda abin yake tare da Muhammad Ataka. Haka zalika Muhammad Ataka ya sake tsakura mana wasu batutuwa dangance da muhimmancin mulkin wucin gadi na AES, inda ya mana wani dogon nazari kan muhimmancin mulkin soja da kuma ita kanta demokaradiyya, me ake nufi da ita, shin me ta amfanar da al'ummar jamhuriyar Nijar baki ɗaya. A ƙarshe dai Muhammad Ataka kamar yadda ya saba ya yi kira don ci gaba da nuna goyon baya tare da kamawa gwamnatin CNSP. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya kama mana baki ɗaya, ya mana gamdakatar. Mai sauraro, kafin jin shikakken shirin da muke ɗauke da shi, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Haka zalika ka iya mana comment, liking tare da sharing domin amfanuwar al'umma. Mai sauraro, da wannan zamu ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
To madalla, na gode ƙwarai Malam Kabiru, Allah saka maka da alheri. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron filin mu lura mu gane. To ai dole kamar nan saba kafin in shiga shirin filla-filla in gode ma Rabbani Allah Ubangiji mai kowa mai komi madaukakin sarki, wanda shi ne bani dogon lumfashi a yau kuma domin in gabatar da wannan shiri. Jama'a barkamu da wani lokaci. Wani taro ake na tarihi a yau a birnin Yamai. Yau ranar babbar tarihi ce ga ƙasashe guda uku na yammacin Afirka da suka girka haɗin gwiwa da ake ce ma AES, Nijar, Burkina da Mali. Me yasa na ce ranar tarihi ce? To shugabannin da a yanzu da nake muku magana suna birnin Yamai. Suna birnin Yamai kuma za su tattauna bisa kan abin da ya shafi rayuwar wannan haɗin gwiwa da aka yi. Menene zai fito bayan wannan zaman taron? Allahu alam, na faɗi a yanzu na yi ƙarya, sai mu dakata kan faduwar rana. Watakila labari zai fito abin da suka tsaida. Abin Ciki a nan shine, a matsayina mai bada magana mai kuma jihadi bisa kan 'yancin Afirka, da matsayina kuma na haifaffen ɗan ƙasar Nijar, ina murna ƙwarai da gaske. Murnar da nake ita ce cewar an zabi ƙasata. Shugabannin nan sun zabi Yamai, Nijar, domin su ɗauki babban mataki wanda yawancin ƙasashen Afirka kaf gabaki ɗaya suke jira su ji menene za a kullawa. Na ji daɗin haka. A daren jiya da na yi kallon gidan talabijin na Nijar, na ga irin tarben da 'yan ƙasa suka yi ma shugaban ƙasar ta Burkina na farko, saboda shi ya zo a jiya. Wallahi ban taba ganin jama'a, ban taba ganin shugaban ƙasa da aka ma irin wannan tarbo ba. Al'umma ce tubarkalla suka fito da fifi tun daga filin jirgi har zuwa fadar shugaban ƙasa, har ya kai inda su kansu shugabannin guda biyu da Traore da Tchiani suka kai a wani gun ma suka fito daga cikin motoci suka yi tafiya domin su gaida al'umma. Masu kula da tsaron lafiya, security, sun samu matsala ƙwarai domin tabbatar da security a wurin nan saboda dumbin jama'a. Alhamdulillahi, kawai murna da farin ciki. Wannan taro ne mai tarihi, saboda na gaya muku watakila gobe Ladi ko kuma jibi dai a cikin kwanakin nan dai, watakila ga kishim da muka ji, haɗin gwiwar ƙasashen tattalin arzikin Afirka ta Yamma sai da yawo su ma za su yi wani zaman taron su. To AES ta yi zaman taron ta a jajiberin taron sai da yawo. Wannan waton abin ya zo daidai yadda ya kamata. Idan aka yi wannan taron na sai yawo, saboda abin da zai fito a yau a Yamai zai zama amsa, zai zama amsa ta ce ma haɗin gwiwa sai da yawo, don Allah rufe bakinki, kad ki ƙara nemar ki jawo mu a cikin rayuwarki, saboda mun rayu a cikin ki har ba kaɗan ba, ba abin da ba mu samu ba illa walakanci da rashin mutunci da rashin ya kamata. Maimakon ƙungiyar ki yi aikin da aka aza miki, aikin da aka aza miki a lokacin da aka girka ki shine na tabbatar da bunƙasar da tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma. Al'amarin siyasa da juyin mulki ba zancen ki ba ne, amma ko da yake baiwa Allah ba ke ke tafi ba, jaye da ke ake kamar tumkiya. Waton Turawa, idan kuka lura kuka gane yan uwa, duk lokacin da za a yi taro na sai yawo, za ku ga Turawa sun fi yawa a cikin ɗakin zauren muhawara. Me yasa? Me ya kawo yawancin Turawa a cikin tattaunawa na ƙasashe tsakaninsu na Afirka bakar fata? Ku gaya mini, a cikin ƙasashen nan na yammacin Afirka ɗaya, wace ƙasa ce ke da Turawa, wace ƙasa ce ke da kabila kamar Tura ko Turawa ma babu? Amma sai ka gane su a cikin zauren shawara na sai da yawokin sun fi yawa. Biri ya yi kama da mutum. Wannan ya nuna kuma ya tabbatar da cewa jarin tafiyar da wannan ƙungiyar daga Turai yake fitowa. Jarin tafiyar da ita da kuma albashin da ake ba ma'aikatan da kuɗin haya na headquarter da kuɗin wutar lantarki na headquarter yawanci ba ƙasashen Afirka ba ne, na fi da shakka. To wannan a wannan taro na ƙasashenmu guda uku na AES za su zama amsa ga wani taron da za a yi nan zuwa gobe ko jibi na CEDEAO. Allah sa an gane. Jama'a, muna ranar Subdu, 6 ga watan Jun, shekara ta 2024. Filin mu lura mu gane bisa Hausar mu TV. Kun san ƙasashenmu na Afirka an fore mu da wani abu guda, shine ba za mu iya rayuwa ba idan ba mu ci bashi ba daga hannun Bankin Duniya. Mukan ce mata da harshen Faransanci Banque Mondiale, da Ingilishi a ce World Bank. Bankin Duniya, duk wani tashin hankali da wani tarzoma da ke tasowa a ƙasashen Afirka a da, idan kuka lura kuka gane, Bankin Duniya ke sa haka, saboda takan zo ta bada bashi. Ba za ka samu bashinta ba Idan baka yi abin da ta ce ka yi ba, za ta baka bashi, amma ta ce maka kuɗin nan ga inda za ka sa su, ga inda za ka je ka yi abu kaza, amma in ba haka ba, ba za a baka ba. Jamhuriyar Mali, ɗaya daga cikin ƙasashen AES, a kwanan nan majalisar wucin gadi ta ƙasar Mali ta yi wani zaman taro inda ministan cikin kuɗi ya zo ya ba da bayani. Bankin Duniya ya kamata ta ba da Mali miliyon dolar miliyan 60, har an sa hannu bisa kan yarjejeniya, an sa hannu, kuɗin suna aje, ana jiran Mali ta ba da amsa a zuba mata kuɗin kawai. A lokacin da ministan kuɗi na Mali ya je gaban majalisar wucin gadi ta ƙasar Mali, ya faɗi hujjoji guda biyu waɗanda Bankin Duniya ta ce idan ba a yi su ba, ba za a ba da kuɗin ba. Na fidda shakka 'yan uwana kuna jira ku ji menene wannan hujjoji guda biyu wanda Bankin Duniya ta ce sai Mali ta yi su ta ba da bashi. Abin da ya sa na ɗauko wannan zance, kamun ku ji hujjojin guda biyu, jinjina ma ƙasar Mali ne nake hannu ƙwarai da gaske, saboda ba kaso ba za a baka miliyon dollars, miliyon 60 dolar na Amurka, ka ce ba za ka ɗauka ba a daidai lokacin da kake cikin matsaloli wanda ba sa da iyaka. Su wannan dolar miliyan 60 da Bankin Duniya za ta ba Mali, yarjejeniyar da aka yi shine Mali take tana cikin matsalar wutar lantarki ƙwarai da gaske. Akwai wutar lantarki wanda yawanci wutar lantarkin Mali da janareto take aiki, mutum da Faransanci groupe électrogène. Janareto kuma kun san da abin da suke aiki, dole sai an yi odan mai. Mali ba ta da mai, sai ta yi odan mai daga waje wanda za a sa cikin janareto saboda wutar lantarki. Shi ne yawancin wannan dolar miliyan 60 nan ya kamata kuɗin su tafi. To, Bankin Duniya ta ce na farko kamun fidda kuɗin ga abin da ya kamata ki. Dole Mali sai ta rage albashin ma'aikatan gwamnati. Ku da kanku kun sani ga ma'aikata waɗanda suke cikin ƙasashen Afirka da dama, kun san da sani duk lokacin da gwamnati ya taba albashin ma'aikata ya tabo tashi hankali, ya tabo masifa, ya tabo tarzoma. Wannan Bankin Duniya ta ce ma Mali ki rage albashin ma'aikatanki. Idan kika rage albashin ma'aikata za mu ba da kuɗi. Wannan ko ai ba wani abu bane, saboda kun ga abin da Mali take ciki a yanzu. A tashi a ce ma ma'aikatan Mali an rage muku kuɗi, me ake nufi a nan? Za a tashi a yi ta tafiya jerin gwano, a tashi a yi ta yin yajin aiki a ma'aikatun gwamnati da ma'aikatu masu zaman kansu, ya kasance ƙasar ta da gargaje, tashin hankali ya tashi, abinda su Turawa suke nema. Wannan shine Bankin Duniya ta yi a cikin ƙasashen mu kafin ma sojoji su hau. So nawa aka ba mu bashi a ce a rage albashin ma'aikata? An yi ba so ɗaya ba so biyu ba. So nawa aka ba da bashi, aka ba gwamnati bashi, aka ce ki sai da kamfanai, duk kamfanai wanda suke ƙarƙashin hujjar gwamnati, ki maida su ga 'yan farar hula, ki maida su ga 'yan kasuwa, ki karya darajar su, ki saida su, ki yi wantaran su. Bankin Duniya ta ce ai haka a ƙasashe da dama. Wannan ya kawo tashi hankali, ya kawo gurfanewa na tattalin arziki a ƙasashe da dama, hatta da ƙasa ta Nijar. Magana ta biyu wadda Bankin Duniya ta ce ma Mali ta yi, nan ne ma na ji daɗin abin da Mali ta yi, ta nuna mana ɗiyauci ƙwarai da gaske. Bankin Duniya ta ce to, man fetur, man da zaki siyowa na janareto ya kasance Senegal zaki ta yi ki siyo shi. Me ake nufi a nan? Ku da kanku kun san Mali, Niger take zuwa ta sayi mai, ta sayi gazuwal na janareto. Nan ne muke tura sitar suna zuwa Mali, Mali tana saye a wurinmu, tana mana ciniki. To Bankin Duniya ta ce a'a, wannan kuɗin da muka ba da.
Kad ki sayi ko tano ɗaya na mai a Nijar, ki sayi a Senegal, in ba haka nan ba, ba za mu baki bashin kuɗin ba. Wannan haka Bankin Duniya ta ce ma Mali. Karewa da karo, jama'a masu sauraron filin Mu Lura Mu Gane. Mali ta nuna ɗiyauci, ta nuna ɗiyauci har ba kaɗan ba. Daga nan suka yi watsi, suka ce in dai wannan miliyan 60 kin za a ce mana ga inda za mu je mu siyo abin da za mu siyowa, ba masu mu tsaya da talaucinmu, ku riƙe kuɗinku. Wannan zarumtaka ce ƙasar Mali ta nuna. Abin da ya sa na ɗauko wannan magana a cikin filin Mu Lura Mu Gane, ya zamanto nazari, ya zamanto koyo ga sauran ƙasashe masu kwaɗayi, waɗanda idan Bankin Duniya ta fiɗo miliyan dolar za ta basu, suna karkarwar amsa, ba su san ba a ƙarshe me zai zama, a cinye kuɗin, gobe a shiga matsala. Mali ta nuna ɗiyauci, ba ta nuna kwaɗai ba, ta nuna cewa ni a yanzu zaman da nike a yau, yadda muka yi haɗin gwiwa da Jamhuriyar Nijar da Burkina, ba ta yiwa a cikin AES akwai ƙasa mai man fetur, Nijar, in tahi in so mai a wata ƙasa, alhali ga mu AES muna da mai. Ku lura ku gane, Bankin Duniya haɗin gwiwar Turai ke zuba musu kuɗi da Amurka. Haɗin gwiwar Turai a yau suna bakin cikin su ga kuɗin da suka zuba an zuba ma Nijar su, an sayi kalanzirkin Nijar. Allah ya sa, Allah ya sa jama'a an gane. Abu ne wanda ya cancanta ku yi nazarin shi, ku yi nazarin shi, kuma mu zame damtse, mu yi tashi tsaye, mu yi gwagwarmaya, mu nemi namu na kanmu. Turawa idan za su baka bashi, sai sun ja ma rai, sai sun gaya ma abin da ya kamata kai. Idan baka musu shi ba, ba za su baka ba. Mu ma dai a Niger ina ji an ba mu wannan bashin, amma ga abin da na ji, ban ji an sa mana wata hujja ba. Prime Minister a lokacin da ya sadu da su an zuba kuɗin, amma ba su ba da hujja ba. Abin da muka ce za mu yi shi suka yarda, suka ba da kuɗin. Ina ji haka ne a Niger. Inda an yi a Niger, wallahi da na faɗe shi. Kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane bisa Hausar Mu TV. Magana ta gaba wadda nake so in yi, Malam Kabiru, ita ce zancen hukumomin nan guda uku na AES, shoza wannan guda uku. Ana faɗi muna bisa kan mulki guda uku na wucin gadi, ko a ce na riƙon ƙwarya, na wucin gadi da za a ci, saboda riƙon ƙwarya shi ba ɗaya ba ne. Transition. Ina so ne daga yau, kamar yadda muka saba faɗi, a tsaye da cewa transition ne. Saboda idan aka ce transition ne, ana gaugawa a maika mulki ga farar hula. Ana gaugawa a maida mu gidan jiya noman goje. Magana da nake so in yi a cikin wannan shafin shine, don Allah don Annabi, magabatanmu, kad ku yi gaugawa. Abin da na gani a jiya a shafin labaru na talabijin na Nijar, yawancin 'yan adamkin da suka fito suka yi tarban shugaban ƙasar Burkina, wannan ya nuna cewa magabatan nan guda uku al'umma na tare da su. A yi gaugawa a ce za a yi zaɓe. Shi zaɓen da ake na demokarasiya menene? A ce wani an yi zaɓe, wani ya samu rinjaye. Mun yi haka tun shekara ta 1960 da muka samu 'yancin kanmu. Mun yi ba sau ɗaya ba sau biyu. Duk a lokacin da muka yi, farar hula sai kaga sun zo sun yi ɓanna, soji ya zo ya ɗan gyara, a matsa mishi daga nesa, a tada mai hankali daga nesa, ya yi maza-maza ya mai da mulki ga farar hula. Wannan ya kamata ya zamanto nazari gare mu bisa kan an yi ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba.
Ce ba zuwa gaba wata rana ba za mu koma mulkin demokrasiya, ko da ke ita demokrasiyan nan wai waye kawo ta, waye kawo mana ita? Demokrasiya ga abin da na sani, wanda ya fi jama'a, jama'ar da Cani ya samu a yau, ban ga shugaban ƙasa a Nijar da ya sami jama'an nan ba, ban gani ba. Babu shugaban ƙasar da ke da al'umma da suke bayansa, da suke bayan siyasarsa da manufarsa kamar Cani, ban taba gani ba. To wannan shine ai demokrasiya, ballantana karewa da karau. Wannan mutanen sun zo da wata manufa wadda kowa ya sani, wai ba dan Nijar kaɗai aka yi ta ba. Wannan gwagwarmayar da suke nan suna yi, da ababen nan da suke nan suna yi, ba dan Nijar kaɗai ba, saboda Afirka gabaki ɗaya. Afirka gabaki ɗaya shine muke nan, mu da kenan muna gwagwarmaya, muna kawo goyon bayan mu zuwa gare su. Kada a yi gaugawa. An ce soji bai iya mulki ba? A'a, soji bai iya komai, a bar shi kwamfani can yana gadi da bindiga, yana can filin daga yana yaƙi. Amma mulki a ba farar hula, a ba wanda suka yi karatu, wanda suka yi university ta London, university ta Faransa, su zo su yi mulki. Ku gaya mini saboda Allah da Annabi, kun taba ji a duniya wace ƙasa ce, wace ƙasa ke da makaranta university wadda ake horar da shugabannin ƙasa, wadda dai a duk wanda ya je can in ya fito yakan iya zama shugaban ƙasa? Shugabancin ƙasa ba sai ka yi karatu ba, ba sai ka zama ka yi dogon ilimi ba, ka zo kana cikin air condition sanyi kana magana. Shugabancin ƙasa baiwa ce ta Ubangiji. Ku diba abin da wannan sojoji ne, ba su yi karatun komai sai karatun bindiga suka yi. A je yaƙi a kashe munafiki, haka suka yi karatu. Amma kun ga abin da ke cikin ƙwaƙwalwarsu. Abin da ke cikin ƙwaƙwalwarsu baya cikin ƙwaƙwalwar wanda ya yi karatu shekara 10 a London ko a Paris. Kenan a tsaida gaggauta mutane cewa a'a, mulki sai ɗan farar hula, sai wanda ya karatu. Wannan ƙarya ne. Ku tambayi malamai. Ku tambayi malamai, su suka iya muku fassara, su ba ku jawabi, su gaya muku wai mulki da Allah ke badawa, Ubangiji ke bada mulki. In ya ba mutum mulki, yana ba shi ilimi, yana ba shi fasa'o'i ta tafiyar da mulkinsa ko kaka. Wannan wa'azin ban san shi ba, ba na yi shi ba. Amma a tsaida Cani, ku ba shi lahiya. Mu dai a Nijar mun ci wuya har ba kaɗan ba. Wuyar da muka ci. A jiya talabijin ta nuno wani shiri wanda aka nuno shekara 53 ana fiddo uranium a arewacin Agadas. Wallahi sai da na yi hawaye. Aka gwado wani kamfani da ake cema Cominak ya rufe rijiyar da yake fiddo arzikin uranium. Sai aka tashi aka tai aka nemo tsaffin ma'aikatansa. Aka tsamo guda uku. Guda da kece ke tahiya. Shi tana magana har kuka take. Uranium ya ratsa jikin shi, ya ratsa jikin shi, da kece ke tahiya. Bai samu komi ba, ƙasar ba ta samu komi ba. Aka nuna wani, shi wannan da ya zo ma aka tambaye shi shekarunsa, wallahi ya kasa faɗin shekarunsa. Da an mishi tambaya sai ya dibi sama, bai san abin da ke ciki ba. Na uku, shi haka, shi in ya zo ma, in kan mishi magana dibin kai yana dariya. Mutane sun tabu. Kun san shi uranium yakan ratsa jikin ɗan adam bayan shekara 30, shekara 20, shekara 20, 40. Masibar kenan. Bayan shekara 53 da aka yi ba a baro komi ba, an baro mana masakai. Masakai. To shi ne wannan sojojin suka zo a yau suka tsaida. Suna nema su tsaida. Ya kasance irin wannan walakanci da aka mana. Arzikinmu an ci shi shekara 53, ba ma da komi sai ƙura, sai cuta, sai malati. Ba ruwan famfo, ba makarantun kirki, ba hanyoyin kirki. Kuma ku tashi ku matsa ku ce a yi maza a mai da mulki ga farar hula. Don Allah, don Annabi, 'yan uwana 'yan Nijar, kada mu yarda da wannan. Mu yi demokrasi irin tamu wadda za ta fidda mu. Da haka kaɗai Za mu ci amfanin abin da muke huɗu a cikin ƙasashenmu. Na gode jama'a masu saurare. Kamar yadda na saba a wannan lokaci, wajibi ne gare ni in ci gaba da jawo hankalin 'yan uwana wanda har yanzu ba su yarda ba da kadara, ba su yarda ba da faɗar Ubangiji, ba su yarda ba da cewa Allah shi ke ba da iko, shi ke amshe shi. Musamman waɗanda har yanzu suna nesa, ba sa cikin Nijar ba, suna nesa, ba sa da magana ɗaya ta albarka, babu magana ɗaya mai amfani, babu kalma ɗaya ta Allah sa albarka, Allah kawo kwanciyar hankali, Allah kiyaye, babu ita. Kalmomi ɗaya da kwai, Allah tsine, Allah kawo tarzoma, an yi kaza, an yi kaza. Ƙasarka inda aka binne cibiyarka, in baka da ɗiya kana da jikoki, in baka da jikoki kana da kannai, kana da 'yan uwa, zuri'arka tana nan. Amma kai kana can kana Abuja ko kana Abidjan ko kana Paris, kana wata ƙasa, kana kwantsa mazagi, kana magana baka nema alheri. Ni ba abin da zan faɗi sai in ce Allah shirya ka, Allah shirya duk wani ɗan uwanmu wanda baya goyon bayan wannan bayan Allah sojoji 15 wanda suke nan suna matuƙar ƙoƙarinsu. Allah shirya ku, ya shirya duk wanda bai gane ba. Kuma mu ma Allah Ubangiji ya ba mu damar ci gaba da jayo hankali ga dukkan 'yan uwanmu musulmi, masoya Nijar, masoya Afirka. Allah kama mana. Jama'a, daga nan na zo ƙarshen shirin. Na roki Allah Ubangiji madaukakin sarki ya nuna mini makon gobe. Na kuma gode masa ƙwarai da gaske da ya kawo ni ƙarshen wannan shiri a cikin cikakken lafiya ina lumfasawa. Salamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.